الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم أستغفرك لما لا أعلم. باقي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da kina Gurgu Mari a garin Maiduguri. Yau yammacin Talata, 23 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1443, da shine ya zo da 28 ga watan 12 miladiya ta 2021. Karatu mu littafin Ahalari, mun gama magana akan gabar da mali yake cewa la yahilu li ghairi mutawaddi, bai halatta ga dukkan mutumin da bashi da alwala salatun, yayi sallar farilla ko nafila, wala tawafun, hakan nan bai halatta ga mara alwala ya dawafi a ɗakin Allah, wala massu nuskhatil qur'anil azim, bai halatta ga wanda bashi da alwala ya taba fallan alqur'ani mai girma, wala jildiha, hakan nan bai halatta ta fatar da aka rubuta alqur'ani, la biyadihi, bai halatta ya taba da hannunsa, wala bi'udin, hakan nan bai halatta ya taba da itace ko abin ɗauka, wa nahwihi, malici da makamantan wani, ilal juz'u min halil muta'allim, sai dan wani ɓangaren Qur'ani din izu 2, izu 4, izu 10, shi ma ga mai koyan karatu. Mun yi magana doguwa kan wannan gabobin. Zamu tashi da maliki yake cewa wasabiyu fi masil qur'ani, yaro ƙarami wajen a cikin hukuncin taɓa alqur'ani, kal kabiri, kaman babban mutum ne, wal ithmu ala munawilihi lahu, laifi amma yana ga wanda ya ɗauki Qur'anin ya bashi. Abinda malai yake nufi shine a baya mun yi magana akan akwai abubuwan da bai halatta ga wanda bai da alwala yayi da Qur'ani. Kenan bai halatta ga wanda ba shi Allah ya sallah, bai halatta wanda ba shi Allah ya taɓa fallan Qur'ani, bai halatta ga wanda ba shi da alwala ya taɓa fatar da aka rubuta Qur'ani, bai halatta ka ɗauki Qur'ani da hannunka, hakan nan bai halatta ka ɗauki gafaka ka ɗauki Qur'ani, hakan nan bai halatta ka ɗauki itace ka ɗauki Qur'ani. To wannan hukunce hukuncen da muka faɗa akan babban mutum ne. To amma sai malami Alari yake cewa wannan hukuncin kuma haka yake ga yaro ƙarami. Asabi shine yaro ƙarami wanda bai kai matakin balaga ba, ya wuce atifl. Atifl shine yaron da aka haife shi zuwa lokacin da zai fara cin abinci. Da haka asabi shine wanda yake sama da wannan. To duk yaron da ya kai a matakin shekara 2, 3 zuwa sama, bai halatta shi ma da ci Qur'ani. To amma sai malai yake cewa shi amma laifinsa bai ga shi yaron, saboda shi yaron ba zai garajen tabawa ba, saboda yadda zai ga ana girmama abin, daga ya zace kai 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 ajiye. To amma idan har aka samu wani sai ɗauka sai ya miƙa mai ko ya ce ɗauko min, to laifin yana kan wanda ya miƙa masa ko wanda ya ce ɗauko min. Wannan shine fahimtar shi malami Ahalari. To amma da yawa daga cikin malaman Malikiya kaman su Ibn al-Qasim da su Ibn Majishun, su suna ganin cewa babu laifi ga yaro ƙarami, matuƙar karatu zai yi, matuƙar koya zai yi, ya san me yake riƙewa a hannunsa, babu laifi ya ɗauki Qur'ani matuƙar riƙewan zai masa amfani. Yanzu yaron da yake ɗan shekara 3, 4, 5, kaga mewa bai san ma me yake riƙewa ba, kuma ba amfani zai masa tunda bai iya haɗa baki ba. To wannan bai dacewa a bashi Qur'ani saboda kada ya je ya jefa inda ko ya wulaƙanta. Amma duk yaron da ya kai shekara 7, 8, ya san me yake riƙewa, ya san darajar abin da yake riƙewa, karatu yake da shi, ya yi haɗa baki, wannan malaman Malikiya kamar su Ibn al-Qasim da Ibn Majishun suna ganin cewa babu laifi dan an bashi, amma duk da haka a dinga sa ido a kansa saboda kada ya wulaƙanta Alqur'ani mai girma. Allah ya sa mun gane. To a hakan ma shi wannan yaron da suke ganin yayi ƙarami da ya riƙe, suka ce idan yayi alwala to shi ma kuma babu laifi ya riƙe. Babu laifi yaro mai shekara 4, 5, 6, matuƙar ya san me ya riƙe kuma zai masa amfani riƙewan, suka ce idan shi ma yayi alwala ko an sa yayi alwala ƙarƙashin kulawar wani, wannan babu laifi shi ma dan an bashi Qur'ani din.
Kamar yadda muka faɗa a baya, babban mutum, magana mafi inganci wajen malamai shine ba wajibi ba ne idan mutum zai ɗauki Qur'ani sai yayi alwala, ba wajibi ba ne. Kuma wanda ba shi da alwala matuƙar dai bai da kari a jikinsa, kenan baka da janaba, ka yi fitsari ka kama ruwa, alwala ne baka da shi, dan ka ɗauki Qur'ani ka karanta baka alwala, wannan babu laifi, baka aikata haramu, baka da zunubi. Amma mun faɗi cewa da wanda ya ɗauki Qur'ani yana da alwala ya karanta, da wanda bai da alwala ya ɗauki Qur'ani, wanda yake da alwala ya fi cikar kamala. Ko saboda haka yana da wani tsarki kan tsarkinsa, yana da tsafta kan tsaftarsa, da haka ya fi wadda bai da alwala cikar kamala, da haka zai fi shi lada. Kuma riƙewarsa ta fi dacewa. A cikin haka akwai girmama Qur'ani ɗin, kamar yadda magabata suna da girmama maganganun Allah da maganganun Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Aka rawaito daga Imam Malik ibn Anas cewa idan ka zo ka tambaye shi cewa ya Maliku na da tambaya, sai ce to tsaya. Yanzu kuma sallama yana gida sai fito, sai ka ce sai yana da tambaya, sai ce to tsaya ina zuwa. Sai ka jira shi ya shiga gida yayi wanka, ya sa kaya mai kyau, ya fesa turare, ya sa alkyabba, yayi rawani, ya zo ya zauna a masallacin manzon Allah. Sai ce me tambayar ka? Sai ce ya Maliku tambaya ce kawai ka je koyo wannan shirin. Yace to zai iya yiwuwa a tambayar taka ta buƙaci hadisi. In ta buƙaci hadisi, ni ko bana son karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bana cikin kamala mai kyau. Da haka shi yasa na ji ni wannan shirin. Kaga idan tana da buƙatan hadisi na san na shiryo karanta hadisi, in ba ta da buƙatan hadisi kuma duk da haka na san na shirya mata. Ba zan zo in buƙaci karanta hadisi kuma in karanta a yanayin da bai kamace ni ba. To haka magabata suke da girman maganganun Allah da maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qauli malami ahlari sai yake cewa wa man salla bi ghairi wudu'in. Mai ahlari sai ce duk wanda yi sallah ba tare da alwala ba da gangan, sai kai sallah babu alwala amidan da gangan, fa huwa kafirun wal iyazu billah. Malai ce wannan ya zama arni. Wannan maganar shine abin da yake kan fiqihun malikiya, cewa yanzu ka san baka da alwala, kai iska ko ka kama ruwa da sanin ka ba mantuwa kai ba. Idan mantuwa ka wannan babu laifi, rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Ashe da kai sallar magariba ka saba kana sallah kake tuwa masallaci, to ashe ka sa matsala ta faru ka kama ruwa. Daga kama ruwa sai ka ɗauka kawai daga masallacin da kai sallah nan ka taho. Ana tashi aka yi sallan isha, sai da ka je gida sai ka tuna. To yanzu kaga wannan ba da ganganci ba ne, mantuwa uzuri a shari'a. Da haka a lokacin da ka tuna sai ka yi tsarki, sai ka yi alwala, sai ka biya ita wannan sallah, ko baka da laifi a wajen Allah. To amma yanzu ka sani baka da alwala da gangan, kawai sai ka tashi kai sallah. Kamar matan da suke irin wannan gangancin, zaka samu mace tana jinin al'ada, idan aka je gidan biki sai ta ji kunyar aga tana zaune ba ta yi sallah ba saboda tana al'ada, kar a gane. To sai ta ɗauki buta ta shiga bayan gida ta kama ruwa ta yi alwala, a zuwa yi sallah ita dan kar a ce tana al'ada. To irin su wannan malai yake faɗa cewa to wanda yi sallah ba tare da alwala ba, ba tare da tsarki ba, da gangan, to ka tashi kai sallah ka ce bari ni kawai ko da ba alwalan ma, kai da gangan, huwa kafirun. Mali ya zama arni, wannan mutumin ya zama arni inji malam. To abin da yasa malamai suke ganin ya zama arni, suka ce abu na fari shine ya wulaƙanta hukuncin Allah. Hukuncin da Allah madaukin sarki ya sa na idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Idan ka tashi za ku yi sallah, Allah ya ce ku wanke hannayenku, ku wanke fiskokinku, ku wanke hannayenku, ku wanke, ku shafi kanku, ku wanke kafafuwanku. Hukunci ne Allah ya yanke, doka Allah ya yanke, to kai sai ka wulaƙanta dokar Allah. Duk wanda ya wulaƙanta dokar Allah kuma yana ya fita cikin musulunci. Hujja ta fari. Hujja ta biyu, malamai suka ce duk wanda kaga yayi sallah babu alwala da saninsa, sallan ya rena. Duk wanda ya rena sallah kuma, rena sallar ibada ta Allah madaukin sarki wadda girman ta ya kai girman sallah, ka rena ta, rena ta kana fitar da kai cikin musulunci. An gane? Sannan abu na uku suka ce su hukunce hukuncen Allah, wa man yu'azzim hurumatillah fa huwa khairul lahu inda rabbi. Allah ya ce dukkan wanda yake girmama hukunce hukuncen Allah, wannan shi yafi alkhairi a wajen Allah. Fa huwa khairul lahu, wannan alkhairi ne gare shi a wajen Allah. To suka ce duk wanda ya wulaƙanta wani hukunce hukuncen Allah, to ya jefa kanshi cikin sharri. Sannan akwai wata riwaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai mutum da za a tashi shi cikin kabarinsa, sai ya zama hukuncin da za a masa shine bulala 100 na laifin da yi a cikin kabarinsa, bulala 100 za a masa. Sai ya dinga roƙo yana magiya na cewa dan Allah a sassauta min, a rage min, a dinga rage masa bulalan har a dawo bulala guda ɗaya. Idan aka rage masa bulala guda ɗaya, sai a ce to mala'iku su masa. Idan suka masa bulala ɗaya, kabarin shi sai kama da wuta, sai ya suma. Bayan ya suma can ya farfado, sai ya tambaya, ni menene aka yanke hukuncin za mu bulala 100 a cikin kabari? Na dinga roƙo ina magiya aka maida shi guda ɗaya. Sai a ce masa ka taɓa sallah ne so ɗaya ba da tsarki ba, shine hukuncinka. To kaga wannan ruwayar tana da matuƙar tsoratarwa wajen mutum ya tunkari ibada ba tare da yayi alwala ba, musamman sallah. To shi yasa ma kake ganin duk wata hanya da shari'a za ta bayar sai da ta ba da provision, ta ba da damar idan babu kaza doka kaza. Idan yanzu misali baka samu ruwa ba, shari'a sai to kai taimama. Idan aka nemi ruwa aka rasa, babu daman samun ruwa, babu daman yin taimama, to yanzu a nan shari'a zaka iya sallar, shari'a ta baka dama kai sallah babu alwala babu taimama. Faman durra ghayra baghin wala adin fala isma alai fattaqullaha mastata'tum. Iya abin da zai iya kenan kuma ya riga yayi, da haka ya sauke nauyi da Allah madaukin sarki daura masa. Amma haka kawai akwai daman kai Allah sai ka ki, akwai daman kai ce ma sai ka ki, ka je kai Allah sallah hakan nan gayanka, to malamai suna ganin cewa kana fita cikin musulunci, musamman malaman malikiya. To sannan Imam Salih Usaimin shi yana da wata magana sabanin wannan, cewa duk mutumin da yayi sallah babu alwala yana fita a cikin musulunci ne da sharadi guda ɗaya, shine idan ya halattar da sallah babu alwala. Kaga yanzu a nan Allah madaukin sarki ya farlanta a yi alwala kamun ayi sallah, shi kuma sai zo ya kishiyanci abin da Allah madaukin sarki ya shar'anta, sai ya halattar da yin sallah babu alwala. Anan ya zama kishiyar Allah. Allah ya sa doka, shi ya zo ya rusa. Allah madaukin sarki ya halatta, shi ya zo ya haramta. To halattar da haram automatically ya fitar da mutum cikin musulunci. To malikiya a nan suna ganin cewa babu wanda zai tinkari yin sallah babu alwala da gangan kai sai mutum da ya halatta. To shi yasa suka ce kafiri ne. Wasu daga cikin malamai suka ce a malikiya ma sun ce kafiri a nan saddan lidhari'a, domin a toshe ƙofa kada fa wani ya zo garin gangancinsa ya manta, garin sakacinka ka zo ka dinga sallah wata ran babu Allah. Shi suka ce to kana iya fita fa cikin musulunci, da ka sa hankali ƙwarai da gaske ka kula. Har ma a malikiya suna ganin idan yanzu ina da hadasi kafin na yi sallah, ina da alwala, afwan, ina da alwala kafin na yi sallah, sai na yi shakka kai an yi alwala akwai ko babu, to suka ce dole na in sake alwala, tunda na ma yi shakka akan ta dole in sake don gudun kada in je in bauta wa Allah ba ni da tsarki. Duk da jumhuri suna ganin cewa a'a, sai ka tabbatar da hadasi sannan za a ce ka yi alwala. To amma suna toshe wannan ƙofar saboda wataran kada tsautsayi ya sa ka je ka bauta wa Allah madaukakin sarki ba tare da kayi alwala ba. Wannan shine iya abin da ya shafi tsarki. To amma akwai abubuwan da ma ya kamata mu sani game da abin da ya shafi alwala, duk da shi mai ahalari bai kawo su ba ciki. Akwai abubuwan da musulunci ya karantar da mu idan za mu yi su bayan abubuwan da malam ya kawo, yake cewa bai halatta ga wanda bai da alwala ya taɓa Qur'ani, bai halatta ya dawafi, bai halatta ya kaza. To akwai abubuwa da yawa daban wanda malam ya tsallake saboda littafin kare ya girma, su ma an kwadaitar da kai ka yi alwala idan za ka yi su. Misali kaman an kwadaitar da mutum idan zai ambaci Allah ya alwala. Na daga cikin abin da ake so ka yi alwala idan za ka yi shine ambatan Allah madaukin sarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai ran da wani mutum ya zo wucewa sai ga manzo sallallahu alaihi wasallam yana alwala. Da ya ga manzo Allah alwala sai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama, ya ce assalamu alayka ya rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai bai maida masa sallama ba. Da manzo Allah ya gama alwalar sai ya ce masa babu abin da ya hana ni maida maka sallamar da kaman ɗazu, sai dai kawai dan ina kyamar kadan ambaci Allah ba ni da tsarki cikakke, kenan ba shi da alwala. Da wannan sai malamai suka ce mustahabbi ne, an so an kwadaitar idan zaka ambaci Allah ka yi alwala Saboda yana ƙara maka daraja da kima dan ganawa kake da Allah. Kalmomin da kake faɗa tashi suke suna zuwa wajen Allah, gwargwadon yadda ka zama cikin kamala, gwargwadon da kalmominka suke ƙara samun daraja wajen Allah. Ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'uhu. Da ka ce subhanallah, za ta tashi ta tafi wajen fadar Allah, gaban Allah ta yi sujada. Alhamdulillah, za ta tafi gaban Allah ta yi sujada. Allahu akbar, ta je gaban Allah ta yi sujada. Gwargwadon kamalarka, gwargwadon yanda a kalmar za ta je ta gaban Allah da kima da daraja. Akwai abu na biyu da shi ma an kwadaitar idan za ka yi, an so idan za ka yi shi kai Allah, shine bacci. Lokacin da za ka kwanta kai bacci, kuma kowane bacci, da baccin dare, da baccin rana, da baccin yamma, in za ka yi an fi so kai bacci. Akwai Bara ibn Azib yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ka zo ka zuwa makwancinka, kenan da mutum zai kwanta, in ka zo makwancinka, fatawadda wudu'aka lis-salati, manzo Allah ce kayi alwala irin alwalar da kake idan za ka yi sallah. Inda za ka kwanta ana so kai cikakkiyar alwala, ka wanke hannayenka, ka kurkura baki, complete alwala za ka yi. Idan kuma kana lakata isha'i, babu komai. Malamai suka ce dama abin da ake buƙata shine ya zama dai ka kwanta cikin alwala. Har Zurqani yake cewa akwai hikimar da yasa ake cewa ka kwanta cikin alwala. Idan mutum ya mutu ana masa wankan mutuwa, haka ne? Idan ka mutu za a ma wanka sannan a ji wannan wankan dole ne sai an maka, za a ma wanka a ji abin ne ka, matuƙar kai dai ba shahidi ba ne. To idan aka za a ma wanka an ka mutu, to mun dai sani dai bacci kanin mutuwa ne. To babu kuma abin da yake kanin wanka sai alwala. To sai aka tunda za ka yi kanin mutuwa bacci, to kai kanin wanka alwala. Zurqani ce wannan shine istinbatin da aka yi. Da haka lokacin da za ka kwanta baka sani ba mai yiwa ko daga lokacin kuma shikenan ka tafi, to za ka kwanta kana cikin tsarki, kana cikin tsafta. Yana da amfani kuma da kwanciya da alwala, ba za ka na mafarki na shirme ba, kai ba gindi ba. Wasu malamai suna ganin cewa idan ka yi bacci ka tashi ka kama ruwa, wasu daga cikin malamai suna ganin kama ruwanka ya sa alwala ta warware, za ka sake wata. Wasu kuma suna ganin a'a, in dai ka yi alwalar dama don kwanciya ne, suna ganin cewa hadasinka a cikin bacci bai hana ka samun falar wannan alwala har zuwa gari ya waye. An gane? To amma malamai suna ganin cewa a'a, in kai tashi kai hadasi ta karye, zaka sake yin wata alwalar. Da haka manzo Allah ya ce idan ka zo ka kwanta a makwancinka, annabi ya ce kai alwalarka irin ta sallah, sannan ka kwanta a gefenka na dama, gefenka na dama nan, ka kwanta a gefenka na dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ruwaya sun tabbatar da idan manzo Allah zai kwanta sai da tafin hannunsa na dama ya sa ta takhaddi al-ayman, ƙarƙashin kuncinsa na dama, haka annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kwanta ya bacci. To wannan daga cikin sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi ce sannan sai ka ce Allahumma inni aslamtu wajhi ilaika, ya Allah na miƙa fuskata zuwa gare ka, wajjahtu wa fawwadtu amri ilaika, Allah na miƙa al'amurana gaba ɗaya zuwa gare ka. Yanzu ka riga ka yi bacci ko mun kai na hannun Allah ai. Wa aljatu zahari ilaika, Allah na karkatar da bayana zuwa gare ka, ragbatan wa rahba, Allah ina mai kwaɗayin rahamarka, Allah ina mai jin tsoron azabarka, la malja'a wa la manja minka illa ilaika, ya Allah babu wajen guduwa, babu mafaka sai zuwa gare ka ya Allah. Dan adam ba zai taba gujewa Allah ba. Lokacin da kake ganin zaka gujewa Allah, to wajen Allah kake ƙara zuwa. To ina ma zaka je? Duk inda zaka guje dai a cikin duniya zaka yi ta guje-gujenka ko? Zaka yi ta kwarkwar ne a waje ɗaya. To duniyar gaba ɗaya ta Allah ce. In ka ce bari ka fita daga duniyar, ina zaka yi? Sama? Ai ka je kusa da shi ne ma ahi. Ka shiga ƙasa, to ai ƙasa ba wajen shiga. Eh fa, ai kana tafiya sama, ai kana ƙara matsawa, inda kai wanda kake ƙara gujewan shi kake ƙara kusantar sa. Dan in dai har kana ganin kana yi sama ba wajen Allah kai tafiya, Fir'auna ma ya fi ka hankali. Eh ya hama ibn li Sarhan la'alli ablughul asbab as-samawati fa attali ila ilahi Musa wa inni la'azunnuhu kadhiban. Ce ya hama na gina min benaye. So ina ji in ji in samu hanyar sama. Ina so in je in gana da ubangijin Musa, ina tsammanin ƙarya yake yi. Kaga Fir'auna ma kenan ya san Allah yana ina? Sama. Shi sai yake a masa bene asbabas samawati, bene sama. To shi yasa babu inda zaka guje wa Allah, duk wani kwarkwar ɗinka kawai kana tare da Allah. Sai ka ce Allahumma amantu la malja wa la manja minka illa ilaika, Allahumma amantu bi kitabika alladhi anzalta. Ya Allah na yi imani Cikakken imani, na yi gaskata cikakken gaskata da littafin da ka saukar wa annabinka, allazi arsalta, wadda ka yi kuma annabinka da shi. Manzala sai ce to idan ka mutu bayan ka yi alwala, ka kwanta a gefenka na dama, ka yi wannan addu'ar, manzala ya ce in ka mutu a wannan daren ka mutu akan tafarkin musulunci. Annabi ya ce kuma wannan addu'ar ana so ta zama ita ce ƙarshen maganar ka, duk da an samu wadda ta ce bayan wannan za ka yi la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Sai zama shine ƙarshen maganar ka. In ka tashi kai wani uzurin, kai wata magana wadda har magana ta biyo ta, ana so ka saki. An gane? Ka sake addu'a sai ka sake kwanciya. Yana an shi da shine ƙarshen magana, in ka mutu shikenan. Sannan idan ana so an kwadaitar ga mutumin da yake da janaba, idan zai ci abinci ko zai sha abin sha ko zai sake tarawa da iyalinsa, to an so yayi alwala a tsakani. Haka ake so. Aisha radiyallahu anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana da janaba sai yake so ya ci abinci ko yake so ya sha abin sha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya alwala sai ya ci abin da zai ci ko ya sha abin da zai sha. Allah tana sa janaba ta yi sauƙi a jikinka, tana rage wa janaba ta ƙarfi. An gane? Sannan lokacin da mutum yake da iyali ya tara ita, yana so ya sake tarawa, to ana so nan ma ya sake alwala. Har ma manzo Allah yake cewa idan ya sake alwala yana sake samun kuzari a bayan kuzarin sa na fari. A sannan ana so idan mutum yana da janaba zai kwanta ya bacci, yana da janaba, to yanzu sai yake so ya kwanta ya bacci, ba zai yi wanka ba, to nan ma an so ya yi alwala sai ya kwanta. Akwai hadisi na Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai kwanta daga janaba, in zai kwanta da janaba bai so yi wanka a wannan daren, sai ya alwala sannan sai ya kwanta. Haka Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullahi, idan mutum yana so ya kwanta da janaba sai da asuba zai yi wanka, ya zai yi? Manzo Allah ya ce ya yaghsil farjahu, ya wanke al'aurarsa, wa yatawadda wudu'ahu lis-salah, ya alwalarsa irin alwalarsa ta sallah, sannan sai ya kwanta. Wannan shine karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan na daga cikin abin da ake so mutum ya alwala shine idan zai wankan janaba. Mun faɗi cewa wankan janaba idan zaka yi shi ba dole ba ne sai ka yi alwala. In dai ka yi wanka da gaba ɗaya jikinka ruwa ya game, shikenan a cikin akwai alwalarsa. Kawai na faɗi cewa idan kana da shaya a gidanka, kawai sai ka kunna shaya, kawai sai ka shiga shi kai fa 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 fa, kawai na ruwa ya taɓa, babu inda akwai lama, kawai sai ka je kai sallah da niyyan wankan janaba ba. Eh, idan kuma kana da swimming pool a gidanka, sai ka toshe hancinka, sai ka yi 1 2 3 tsindim. Eh fa tanjam, kawai sai ka fito, shi ne ka je ka wanka, ka je ka sallah. To amma mustahabbi ne wannan, idan ka fito ya halatta ka je ka sallah kawai, amma mustahabbi ne an so ka fara yin alwala sannan sai ka yi wanka. Nana Aisha take cewa idan muka shiga ban gida za mu yi wanka da Annabi sallallahu manzon Allah da matan shi yake yin wanka. Idan muka shiga ban ɗaki za mu yi wanka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da Annabi yake shine zai wanke hannayensa masu albarka. Idan ya wanke hannunsa kafin ya taɓa al'aurarsa fa, gashi al'aurar dai da kazanta a wajen, amma manzon Allah zai wanke hannayensa da fari. In ya wanke hannayensa sannan sai ya ɗebi ruwa ya tsarki. Idan ya tsarki, Annabi sai wannan tsarkin da yayi sai ya ƙara wanke hannun nasa, har ma yakan goga a jikin ƙasa ko a jikin garu dan ya taɓa ƙazanta. Mani ba najisa ba ne, ƙazanta ne. Da haka manzo Allah sai ya wanke, da yake manzo Allah mutum ne mai matuƙar tsafta, sai ya wanke hannayensa. In ya wanke hannayensa fa yatawadda wudu'ahu lis-sala, sai alwalarsa complete irin alwalar sallah. A lokacin da yake ban ɗakin su, ban gida ne na ƙasa ne a ciki, idan aka yi wanka ƙasar in ka ga daga ba za ka zo ka yi wanka, ƙasa za ta ƙara dawowa ƙafarka, to manzo Allah bai wanke ƙafarsa, sai ya bari ya gama wankan shi gaba ɗaya sai ya wanke ƙafa a ƙarshe. Amma yanzu kai da ban gidanka da su fulo da su tile da mene hasu ba malamai suka ce ba sai ka bar wanke ƙafa a ƙarshe ba, za ka gama alwaka gaba ɗaya ne. In ka gama kawai sai ka yi wankan, kana gama wankan ka sai ka je ka yi sallar ka. Wannan wankan shi ake ce sifati kamal, wacce kuma wanda za ka yi tsindim ka fito sifatu ijzani. Da haka mustahabbi ne idan za ka yi wanka na janaba ko wani mace za ta yi wankan haila ko mace za ta yi wankan nifasi, to an so ta yi alwala sannan ta yi wanka, wankan ya biyo baya. Wannan ma daga cikin abin da ake so mutum ya alwala kafin ya yi shi. Sannan an so mustahabbi idan ka ci dafaffen abu, ba dole ba ne shi kuma mustahabbi ne. In ka ci abu da aka dafa da wuta, kayi alwala nan ma domin yin wata sallah.
Idan ka yi alwala ka samu nurun ala, haske kan haske. Idan baka alwala ba kuma sallar ka fa ta yi. Abi Hurairah radiyallahu anhu, Ibrahim ibn Abdullah ibn Qari zai ce na taɓa zuwa wucewa sai na ga Abu Hurairah yin alwala. Sai ya ce, Abu Hurairah, me kake yi wa alwala? Abu Hurairah ya tambaye shi ce, ka san me nake alwala kuwa? Sai ya ce a'a. Ya ce wallahi na ci wani gutsuran cikui ne. Gutsuran cikui ai. Yawa, ana yi da na akuya ma. Eh, ana yi da nonon akuya, ana yi da nonon raƙumi. Abin nan mai nono da ake daskararwa ɗin nan. Eh, cheese. To ai galibi akan sa a wuta ai. To shine sai ya ce na ji manzon Allah yana cewa ku yi alwala idan kun ci abin da wuta ta taba. Amma akwai riwayar Anas tana cikin Bukhari, wannan shine doka a musulunci farko. In dai ka ci abin da wuta ta taba farkon musulunci, dole ko sai ka sake Allah. Kana cin tuwo alaka ta kare. Idan ka ci waina alaka ta kare. Ka je ka ci indomi alaka ta kare. Ka je aka siya ma kwai da biredi ka ci alaka ta kare. Ka sha shayi mai zafi alaka ta kare. In dai har wuta ta taba abu ka ci alaka ta kare. To amma daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa ba dole ba ne sai kun yi alwala in kun ci abin da wuta ta taba. Daga nan sai aka jinye, sai zama mustahabbi ne idan ka ci abin da wuta ta taba ka sake alwala, idan baka sake babu kuma kai kuma kana da lada. Sannan koda kana da alwala, daga cikin da aka so mustahabbi an so ka sake alwala. Koda kana da alwala sai lokacin wata sallah yayi, to ana so mustahabbi ka sake alwala saboda samun haske kan haske. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da zai sallah galibi yana sake alwala. In dai zai sallah yana sake alwala. Har ma Ibn Hajar yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wai ba za a ci alashi a kore suna cikin karewa ba. Sai dai manzon Allah yana nuna mana al-afdaliyya, yana nuna mana falala. Idan yanzu kaga kai sallan azhar kana da alwala, to amma kafin la'asar baka yi wani hadasi ba, baka yi iska ba, baka yi fitsari ba, baka yi bayan gari ba, babu abin da kana da layi. To amma ai zai yi wuya a ce bakinka yayi shiru daga azhar har la'asar ai. Ko ba mamaki zaka dan yi wasu dan bayanai hakan nan, ko wani a dan yi musu, wani ma ya dan bata ma rai, ka dan zage shi haka. An gane? Zaka dan yi wasu maganganu haka wadda mai yiwa. To wannan dan zunubai da ka ɗiba a tsakanin yin alwala ko da bata zama dole a kanka ba, taimakon kanka da kanka ne saboda ka zubar wa kanka zunuban da ka ɗebo daga azahar zuwa la'asar. To idan baka yi fa suna nan tare da kai, da kai la'asar kuma yaka shiga da lodawa kanka zuwa magariba. To a wannan lokacin ba san yaushe zaka mutu ba. Ka gani? Idan kaga aka yi sa'a kana kayi alwala ka zubar bayan la'asar ka samu kuma ka tafi, kaga ka tafi a sa'a ko ka zubar da duk wannan yamutsan da ke kanka kafin ka tafi ka koma ga Allah. Da haka shi yasa an so ko da kana alwala ka dinga sake Allah. Manzo Allah kusan kowace sallah yakan sake. An taɓa ganin yayi alwala khafifa, alwala amina, ya wanke iya fuskar sa da hannayen sai ya shafa kai, ya wanke kafa. Aka ce manzo Allah man kawo ta Allah da baka saba yi ba, annabi ka sha kware da gaske. Wannan alwala ce ta wanda yake da alwala da gangan na yi ta da sani na. Da haka annabi kin maka kenan babu laifi kana dama kai sallah biyu da alwala ɗaya. Akwai ruwaya da ke cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam wata na an kawo masa gashashshen cinya akuya. Manzo Allah yana son cinyar akuya ƙwarai da gaske. Malamai sun yi bincike, Imam Nawawi ya rubutu dogo kai cewa idan zaka sayi naman miya son samu ka dinga siyan cinyar akuya, musamman kuma na baya, saboda jiki gaba ɗaya ɗauke yake ɗauke namanta, babu wani waste a jikinta, yana nesa kuma da kazanta, dan ai ba inda take takawa ba, yana nesa da kazanta, sannan kuma yana nesa da kayan ciki. An gane, nama ne tashi ci a wajen, daga jikin tsatson sama ake tatso nonon da ai akuya take sha. Daga jikin irin wannan namukan wadda nama ne fiyo, abin da ruwan da ke cikin sa da duk sinadarin da ke cikin shi fiyo ne tashi ne. To sai Annabi sallallahu da aka masa wannan cinyar aka ba shi wuka, Annabi sai yake yanka yana ci, yana yanka yana ci. Da aka kira sallar la'asar bayan azhar aka manzo Allah yana zaune a bakin masallaci. Da aka kira sallar la'asar, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ajiye wukar, ya ajiye naman, ya je sallah ba tare da ya sake alwala ba. Kaga yanzu wannan yake na maka kenan dan wuta ta babu ba dole ba ne sai an sake alwala. Sannan kafin mu shiga magana akan jinin al'ada da kuma jinin haihuwa da sauran hukunce-hukuncen jina ne da abin da ya shafi kuma mu karan kanmu janaba da waye da ya shafe mu, ya kamata mu ji wasu abubuwa da suka shafi yadda ake biyan buƙata a musulunci. Yadda ake biyan buƙata.
Da wani abu ne da yanzu a fara bisa abubuwa da suka shafi biyan buƙata. Abu na fari, ana so idan zaka biya buƙata, an fi so ya zama ka nesanta daga inda mutane za su na ganin ka. Ba so ka zo gaban mutane ka cinka sunce ta zujanka ka zauna mutane suna kallon ka, ka buɗe musu TV. Ba a so. Ana so ka nesanta kanka daga inda mutane za su ke ganin me kake. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai biya buƙata yana yin nisa sosai fa, har sai ya zama babu mai kallon sa. Tun ana ganin shi gashi can ya zama dan ƙarami, an daina ganin sa gaba ɗaya, Annabi sai ya tsugunna ya biya bukatarsa. In ya biya bukatarsa ya kintsa ya gyara jikin shi, can kuma ya ce gashi can muna yan gani abu ya dan taso haka, eh shine yana tawowa, shine har manzo Allah ya zo. Akalla ka kimanta tafiyar da za a ce tun kana kallon mutum a sararin Sahara ka daina kallon sa, akalla dai ka san daga ne aka kusa bus stop ko? Idan kuma wannan idan waje ne flat, idan waje da yake da tudu yana da kasif, akwai irin da yake kasan Sahara ana samun tudu da kwari na ƙasa haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai zagaya bayan tudun ƙasa ya tabbatar da babu wani wanda zai hango shi. Idan ku kuna ta nan, manzo Allah sai ya tafiya mai nisa, sai ya shiga bayan tudun ƙasa ya gama biyan buƙatar sai kintsa a hankali, sannan sai ya dawo. Ibn Hajar ya ce akwai dalili da yasa ake Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yin haka. Abu na fari shine duk ƙaran da yake fita a jikinka, duk ƙaran da yake fita a jikinka babu wanda zai ji. Kaga idan mutum yana biyan buƙata da wani lokaci zaka samu wasu ƙararraki suna fita a jikinsa, ƙaran fitsarin da ke fita da ƙaran iskar da ke fita. To idan ba za ka so a ce wani na ji ba yi. Abu na fari. Sannan abu na biyu shine ba za ka so ake jin ƙanshi warin abin da kake yi ba, ko ƙanshi abin da kake yi ne. Ko wari ne? Eh, to ba za ka so ake ji ba yi. Kai kana ga wani lokaci kana abin kama kana haka. Eh, kana yi kana haka. Wani lokaci ma ya ka sa hankacif ɗinka. Dan sigari kuma sai ya kunna sigari zai kai shi. Eh fa, eh. Akwai da muka zana gida ai da shi yayi. In dai zai shiga ban ɗaki, in dai biyan buƙata zai yi, to sai ya kunna sigari. Nace wasu yayi ce a saboda wai baya so ya ji warin abun. Sannan idan zaka shiga ban ɗaki ba a so ka shiga da abin da akwai sunan Allah a jikinsa. Qur'ani a aljihunka ka cire ka ajiye. Dan littafi a aljihunka cire ka ajiye. Zobanka akwai sunan Allah ka cire shi ka ajiye, matuƙar ba za a sace ba. An gane? Amma idan za a sace, to yanzu a nan Ibn Baz an tambaye shi cewa akwai wanda in ya je takarda bakin banɗaki ko zoban sa haka, to zai samu wani ya ara. To sai ya ce a to ana ya zama yaro ka shiga da abinka banɗaki. Eh fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam a jikin zoban sa da manzo Allah bai amfani da zobe. To amma idan ya rubuta wasiƙa zai aika wa sarakunan irin su Farisa, su Rums, ina karatun da muke a Rahiqul Maktum. To sai aka ce sai manzo Allah ya ba sa karɓan takarda sai an buga stamp. Manzo Allah sai sa aka masa zobe. A jikin zobe aka rubuta Muhammad Rasulullah layi uku. To idan aka gama rubuta wasiƙa, da yake a lokacin a fata suke rubuta wasiƙa, babu takardu irin namun nan babu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai a dangwalta tawada, sai a zo jikin fatar da aka yi rubutun wasiƙar da tawadar, sai Annabi ya buga stamp. Eh, wannan zoben ya zauna hannun sahabbai da yawa. A lokacin mulkin Sayyidina Usman ya je ɗiban ruwa da shi a wata rijiya, zoben ya zame a hannun Sayyidina Usman ya faɗa ciki. Shikenan aka nemi aka rasa. Sayyidina Usman ya ba da kwangila, ya ce a yashe rijiyar gaba ɗaya dan a samu zoben manzon Allah. La ilaha illallah. An ya kai a toni, ya kai a toni ai. Abin da ya taba jikin Annabi, Sayyidina Usman ya ba da contract ya ce a yashe rijiyar. Aka yashe ta, aka dinga yasa, aka ɗebo, tun ana ɗebo ƙasa aka fara taro duwatsu, ya ce sai an nemo masa zoben. Zoben Annabi ne, da shi suke buga stamp, kuma yana hannunsa. Aka nema, aka nema, aka nema, aka rasa. Kawai sai suka gane cewa Allah ne ya karɓi abin annabinsa. Ya za ka yi? Me shi ya karɓi abinsa ba shi kenan ba? E to haka idan abu da sunan Allah ba su ka shiga da shi ban ɗaki, an hana. Idan za ka shiga ban ɗaki, ana so ka fara sa ƙafar hagu, sannan ka sako ƙafar dama. Kamun ka shiga ana so ka yi bismillah. Za ka tsaya bakin banɗaki, in ka tsaya sai ka ce bismillahi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Sai ka sa ƙafarka ta hagu, Sai ka sa ƙafarka ta dama, haka ake shiga banɗaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in zaka shiga banɗaki, idan ciki akwai aljanu da shedanu wadda kai baka ganin su, saboda Allah mai sarki ya hana mu ganin su, innahu yarakum huwa qabilu min haythu la tarawnahum, ba mu ganin su. Manzo Allah ya ce idan kai wannan addu'ar, kai ma Allah zai katange idanuwan su daga ganin ka, ba su na kallon ka ba. Da haka har zaka gama uzurinka gaba ɗaya. Har ma malamai suna cewa galibi ka abin nan ƙaba da ke samun mutum a marina ɗin nan, an gane, wasu sukan ce yana daga cikin shafar shedanun banɗaki. Idan ka shiga banɗaki baka addu'a, suna shafa marinanka, to sai ka samu wannan ƙaba ɗin. To amma idan kana addu'a, Allah madaukin sarki zai tsare ka. Kana neman tsarin Allah daga mazajen aljanu da matayensu. Sannan idan ka shiga banɗaki, ba so ka shiga banɗaki kana ta ba da labari, ba so. Amma idan ba biyan buƙata kake ba, idan buƙata ta kama, ya halatta kai magana. Yanzu misali, na shiga banɗaki sai ban fara fitsari ba, ban fara biyan buƙata, ban fara bayan gari ba, to ya halatta ne magana a nan. Akwai hadisi Ummu Hani ta taba zuwa, manzo Allah yana banɗaki yana wanka, sai ta yi sallama. Annabi sai ya ce waye? Ta ce Ummu Hani ce. Ummu Hani yayar Aliyu, ya Ali bin Abi Talib, an gane, kanwar Jafar. Manzo Allah sai ce marhaban bi Ummu Hani, maraba da Ummu Hani, me ke tafe da ke? Ta ce ya manzo Allah, akwai wane wane, wannan arnan nan da ya cutar da mu, ya shigo garin Madina, ya manzo Allah, na bashi kariya, amma Aliyu kan ya ce sai ya kashe shi. Annabi ya ce ya Ummu Hani, duk wanda kika bashi kariya, mu an bashi kariya, babu wanda zai kula shi. Ki ga wa Aliyu kada ya taba shi. Anan kaga manzo Allah yana ban daki amma wanka yake, yayi me? Yayi magana. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yake cewa idan mutane guda biyu suka fita ban biyan buƙata, da Aisha take cewa farkon zuwan mu garin Madina, mutanen Madina ba sa yin banɗakai a cikin gidaje dan suna ganin kazanta ne, ga can banɗaki ga nan randa, ba sa yi. Har yanzu akwai ƙauyukan da ba za ka samu banɗaki a cikin gidaje ba. Eh, za sai da tafi daji haka. To a lokacin da su a tsarin su shine maza daga garin Allah ya waye, lokacin tafiyan maza daji ne. Da haka zaka ta haɗuwa da ƙartai ne kawai a jeji. Idan dare yayi kuma, to in aka ga namiji yayi hanyar jeji, kamo shi ake. Eh fa, kai ma ba za ma ka fara ba ma. In dai ya kama ka, in cikin ka ya ɓaci, kawai sai dai ka nemi tebur ka tona, ka yi abinka, ka wanke, ka binne. Amma ka je jeji, ba zai yi ba. Daga faɗuwar rana har zuwa lokacin fitowar alfijir, duk lokacin fitan mata ne. Saboda su mata akwai kunya a ga mace da rana haka ta keta daji. Wanda ya ina ki je? Eh to kaga tun a zamanin da da babu addini ma akwai kunya ai. Akwai kunya. Eh fa, kuma yanzu mu Allah ya nuna mana wannan ai. Mutanen da, iyayenmu na da, ilimi na addini bai yi faɗi haka ba, amma suna da tarbiyya, suna da kunya. Haka ne man Jatau? Amma yanzu ilimi ya zo kuma kunya kuma ya zama babu. Eh Allah, da idan za a wa mace aure, ba za a iya tambaya ba, za ta faɗan cewa tana so ko ba ta so ba. Ba za ma iya ma tambayar ta ba ma. Da idan aka kawo amarya, ka duba yadda amarya take, za ta yi sati idan a gidan haya ne a gagar ganin fuskarta. Kullum tana na ƙunshi a cikin leda, a cikin gele kamar biredi. Tana na kunshe kullum. To amma yanzu fa ka duba, ƙarfe 5 an gama ran Lahadi, an gama, wai ita amarya ce take cewa ku tashi ku tafi, ku tashi. Wani mutane su tashi su tafi fa. Ita amarya ce ke ci a tashi a tafi. Mutanen da wallahi ba haka ba ne. Yarinya idan za a zo hira wajen ta, iyayen da wallahi irin manyan mata suna baka labarin yadda da suka yi mu'amalar su, wallahi za ka ga ashe shi yasa suka haifi yara masu albarka. Akwai da za ta ce maka da za a mata aure, hirar su ɗaya da mun da ya aure ta. Kawai da aka kawo mata mijin, aka shimfiɗa musu tabarma a soro a zaure, shikenan sai aka sa ta shirya ta fita, da kuma da rana ake zuwa, ƙarfe 10, 9, 10. Ba kwa san wannan layin? Gidan su yarinya aka shiga zauro, a ajiye maka tabarma, ta zo maka da kwanan ruwa ta ajiye ma. Hiran minti 10, 20, kuma za ku hira, ba za ku sa juna gaba ku ƙura juna ido ba. A kai din ma Allah ya sa kana da kunya, ka dan kalla haka, idan mata dan kalla haka.
Yau gashi ga mutanen da. Yau to ai kun ji ai. Wa shaida shahidin min ahliya ne wannan. Wanda su ya faru da su. Wallahi hira ɗaya akwai tsohuwa da ta ce mana hirarta da wanda ya aure ta so ɗaya ya zo. Suka ɗan aka ɗan kama ruwa aka ajiye. Da ta zo ta same shi dama yana kallon gabas maso kudu. Da zo ita kuma ita kalla, ina wuni lafiya, ina gajiya, ba gajiya. Dama min babanmu da babanku sun yi magana, ta ce eh babana dama ni ma ya gaya. Me ne ke ba dariya? Shikenan fa aka ɗan gaggaisa. To Allah ya sa mu dace, amin, Allah ya ba mu zuwa ta gari. Shikenan fa kawai sai ka tashi sai fa a ɗakin aure. Babu irin wannan iskancin da yanzu ake ta yi. Eh fa albarka eh? Eh mana ba iskanci ba ne kai albarka. Wata kana ganin wallahi wata fa mala Hassan idan ka je wuce an ga saurayi ruwa suna hira, wallahi baka isa ka sa hannunka tsakanin su ba. Akwai wanda na gani fa suna hira fa, ya ɗauki kafarsa ya daura a cinyarta, suna zaune akan dakali ne haka, ya ɗauki kafa ya daura mata. Wai hira ake saurayi budurwa, na ce ngila. Ka ga mun taya a aure sai albarka. To yaya? Ta yaya? Wani ya je hira wajen budurwarsa, to ya je da shi yana ciwo, sai ya cire magani, an ce dinga ɗigawa 2 hours, sai ya ɗiga, ya cire magani zai ɗiga, ya ce mene? Sai ya ce wallahi idona nake sai ɗiga magani. Ta ce haba, ina nan zaka ɗiga, ba ni maganin ciwon idan. Budurwarsa ba. Tun Allah ka kaddara irin wayannan rayuwar fa. Idan mutum zai nemi yarinya sai ka ce za a je da kanwarta. A'a. Su ba sa shiga kira musu wani irin a shiga ɗaki a ta zo da kanwarta, ba sa so, kwata-kwata ba sa son ji. Su dai kawai ka bar su fito kan layi ya faɗi abubuwan da kawai suke zuciyarsa. Eh su ma 'yan matan haka. Shi yasa kake ganin mutuwar auren yayi yawa. Yaran gasan ana haifan su, kana ganin yaro ƙarami amma abin da zai faɗa ka ji yana ba tayar ma hankali. Wallahi duk da ma mun sani fina-finan Hausa da waye sun ba da gudunmawa wajen lalacewar tarbiyya, amma asali iyayen ma an samu ƙarancin tarbiyya. Allah ya gyara mana al'ummar. Da haka annabi ya hana idan zaka shiga ban ɗaki, annabi ya hana idan kana biyan buƙata, annabi ya hana kai magana. Manzo Allah ya ce wannan fusatar da Allah. Idan har kana biyan buƙata su ake, in abu yana fita a jikin kana fitsari ko kana bayan gari, ka bari sai ka gama. Duk uzurin da aka ka bari sai ka gama. In yaso sai ka yi magana ka bayan ka wanke. Sannan na eh duk ba daidai ba ne in dai magana ce ta fita bakin ka ba a so. Sannan na daga cikin ladabin idan zaka biya buƙata, in dai har a sahara ne ba a cikin makewayi da yake da katanga ba ne, ana so kada ka cire al'aurar, kada ka cire tufafinka sai ka yi ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan shine abin da shari'a musulunci ta karantar da mu. Manzo Allah idan ya zai tsugunna, kare bayan yayi nisan da ba a kallon sa. Idan manzo Allah zai tsugunna, da yake su manzo Allah lokacin zani suke sawa, ba kawai mutum yana tsaye zai kwaye zani ba, a'a. Abin da manzo Allah yake shine sai zai tsugunna kallon sa. To idan har baka kwaye zanin ka ba, zai zama kaga sai kayi ƙasa zaka daga. To idan zaka yi biyan buƙata a fili haka, ba a so ka kalli alƙibla, ba a so ka bata baya. Amma idan a cikin makewayi ne, wannan babu laifi. Da Abdullahi dan Umar idan yana tafiya a cikin daji, in har zai biya buƙata babu shamaki tsakanin shi da alƙibla, to ba zai kalle ta ba, zai bata baya ba, sai ya kalli haka ko haka. Amma idan har yana tafiya da raƙuminsa, sai ya gurfanar da raƙuminsa a ta alƙibla, sai ya kalli raƙumin nasa, sai ya fitsarin a jikin raƙumin. Kaga yanzu raƙumin ya zama masa shamaki tsakaninsa da alƙibla. Allah ya sa muna ganewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, ya ce idan ɗayan ku ya tsugunna zai biya buƙata, kada ya kalli alƙibla, kada ya bata baya, saboda girmama alƙiblar da mutane suke kalla suke sallah. Malamai sun yi ta maganganu kan me hikimar haka. Wasu suka ce bai dace inda ake kalla ake bauta Allah kai kalla kana fitsari ba. Wasu suka ce akwai bayin Allah aljanu wadda baka ganin su da mala'iku wadda a lokacin suna sallah, kai kuma ka sa su gaba kana musu fitsari. An gane? Amma magana fi shine ta'zimal liqibla, dan gina alqibla bai kata kalle ta ka bata kalle ta kai fitsari ko kalle ta kai bayan gari ba. Sannan na daga cikin ladabi da ake so ka kiyaye idan zaka biya buƙata, ba a so ka je ka samu tsakiyar hanya inda mutane ke wucewa ka tsugunna ka sukurkuta musu kashi. Musulunci ya hana. Ka samu kan hanya da mutane ke wucewa ka tsugunna ka zubka musu fitsari. Kada kana gani a to ai hanyar da fa'i, ka tsuguna da daddare ƙarfe 9 10 ka da kallon ball, ka tsuguna ka mutane fitsari.
Idan suka tsine maka, wallahi sai ta kama ka. Musamman hanyar daji, hanyar ƙauye, zaka samu ciyawa ciyawa yar hanya wanda dina tafiya sai taka bayan garinka. Idan lungu yana tafiya sai taka bayan garinka. Idan akan hanya ne ka zo kai, wani zai shawo kwana bai san da abin ba, sai ya taka bayan garinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan wannan mutum ya ce Allah ya tsine mai kashin nan, wallahi tsino ta bi ka. Automatically annabi ta kama ka. Allah ya nisanta ka daga rahamarsa. Sannan duk inda mutane suke zama suke tattaunawa, musamman nan mutane suka dan zauna su shimfiɗa tabarma su dan hira haka, to ba a so ka zo ka sami inda mutane ke zama suna hira ka tsuguna ka musu fitsari ko bayan gari. Sannan inda ruwan da mutane suke amfana da shi, galibi zaka samu da akwai al'uyun, kawai tsakiyar hanya sai ka ga ruwa yana buguwa ta cikin ƙasa. An gane? Ruwa ba wani pipe ba ne fashe, ba wani pipe, babu komai, kawai al'uyun, idan ruwa, kawai ruwa zai dinga bugowa, bayan Allah suna ɗiba suna sha. To ba a so ka zo ka cikin wannan ruwan, ka seta cikin ruwan inda ruwan ke bugowa ka zuba mutane kashi, haramun ne. Sannan ba a so ka samu itaciya mai ƴaƴa kamar mangoro, apple, abarba, umbrella, mutane suna hawa suna cin abinci, kuma ka zo kasanta nan ma ka musu fitsari ko bayan gari. Annabi ya hana. Manzo Allah ya ce ku kiyaye masu tsinuwa guda biyu, in suka muku tsinuwa ta kama ku. Sahabbai suka ce ya manzo Allah, su waye wannan? Manzo Allah ya ce shine wanda yake biyan buƙatar sai. Saboda akwai wanda yanzu idan ka zo kai kashi a ƙarshen bishiya, wallahi abin da kika yi ba zai iya ci ba. Sanani a cikin Subul Salam yake cewa koda babu komai, idan kai bayan gari a ƙasar itaciya mai 'ya'ya, bayan garin naka zai bushe. Idan ya bushe zai zama gari. Idan aka yi iska, iskan nan idan misali guguwa ta kwashi bayan garin, ƙurar da ke kan bayan garin da bayan ina za ta hawar da shi kan, kuma wani ya zo ya tsinka ya ci, ka ɓata masa abinci, ka haramta masa. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ƙarƙashin itaciya, ba a so. Amma malamai suka ce babu laifi kuma, amma a nan idan har bishiya tana buƙatan a zuba mata taki, to yanzu a nan shi mai bishiyar zai yi abinsa dan gyara, ba wai kai dan ka zo ka lalata masa ba. Yanzu idan mai bishiya yana da lambunsa, kowane gindin bishiya zai zuba taki. Ana zuba takin kashin mutum aiko yana da kyau ƙwarai da gaske, musamman yanzu karas da muke ci da su salak da muke ci, galibi zaka samu abin da ake musu bayi da shi, bayan garin da ake ɗiba so kawai ne za a je a zuba musu, shine takin su. To amma wannan kaga wani abai da ake dan gyara, ba wai kai amma kawo kana dan barna, amma dan gyara malamai suka ce wannan babu laifi. Sannan na daga cikin tarbiyyar da musulunci ya karantar, ba a so idan za ka yi wanka da ruwa, in za ka yi wanka da ruwa to ka yi fitsari a cikin ruwan wankanka. Duk da ba zai najisantar da ruwan bai, zai ka samu ruwa bokati guda, bokati ɗaya, to sai ka yi fitsarinka a ciki. Fitsarinka ya ba zai hana ka amfani da wannan ruwan bai, saboda ruwan da yake cikin bokatin ya fi fitsarinka yawa. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, ya ce ɗayan ku kada ya yi fitsari a cikin ruwan da zai yi wanka, sannan kuma ya zo ya alwala da shi. Annabi ya ce abin da yake ja ɗan adam ya zama mai yawan wasuwasi, yawan wasuwasi galibi irin wannan matsalar ce. Sannan idan za ka yi fitsari, ba a so ka seta rami, kaga rami ya shiga cikin ƙasa, to ba a so ka seta rami ka yi fitsari a ciki, Annabi ya hana. Malamai suka ce illar shine saboda zai iya yiwuwa akwai wata dabba mai cutarwa a ciki, kana fitsari sai ta fito ta maka illa. An gane? Wannan ta faruwa da ni fa ni. Eh fa Allah. Wallahi bana manta. Amma ni ba ma rami ba ne. Na je wani banɗaki ne lokacin ina Damaturu. Ina fitsari, banɗaki ne haka. To sai zama an yi fulo ga wajen tsugunnawa, sai aka yi hanyar mafitan fitsari kamar kwatami haka. Ni ban sani ba ina fitsari, ashe a bayansa eh. Kawai ina fitsari kawai sai na ga wani ɗan maciji ya fito. To amma da Allah ya rufa min asiri, da ya fito sai bai inda nake ba. Kaga inda na inda nake ga da labari zai canza yi. A da yayo kai na to labari canza zai yi mana. Eh mana, to amma sai wata hanyar sa daban ya fita. To da haka shi yasa manzon Allah ya hana, sai ka zo kana fitsari, idan ka kawo yanzu al'aurar ka bakin ramin ka zo kana fitsari a ciki, maciji ya ma fitowa ɗaya, ba matsala ta faru ba? To shi yasa Annabi ya hana. Qatada yake cewa akwai ta hikimar daban ma.
Saboda galibi rami wani lokaci akan samu aljanu sukan shiga cikin rami su zauna. To ya je ka musu fitsari su cutar da rayuwarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa yana ba a so ka dinga fuskantar rami kana fitsari. Sannan idan har ka gama biyan buƙatarka, ana so ka yi aiki, ka yi amfani da abin da zai kawar da abin da ya fito a jikinka na fitsari ko bayan gari da abin da shari'a ta gindaya. Misali, shari'a ta ba mu dama mu yi tsarki da ruwa. Idan babu ruwa, shari'a ta ba mu dama mu yi tsarki da dutse. Dutsen ana so ya zama guda uku son samu. Ka goge ɗaya, ka goge da na biyu, na uku idan ka gogo ya zama babu wani ƙazanta a jiki. Idan na ukun ya fito da ƙazanta, to ka sa na huɗu ka goga, ko da babu kuma sai ka sa na biyar. Ana so ya zama wuturi ne, ko dai kai da uku, ko kai da biyar, ko kai da bakwai. Idan kuma kana da tishu, babu laifi sai kai da tishu ka gogo na ɗaya, na biyu, na uku babu kuma shikenan ka kai tsarki. Tana so ka kawar da abin da yake jikinka gaba ɗaya na ƙazanta, saboda zaka je ka gana da Ubangiji ne, zaka yi magana da Allah, yana so ka zama cikin tsafta. Sannan kafin ka tashi bayan ka gama biyan buƙata, ana so ka tabbatar da musamman fitsari, babu wani abu na guntun fitsari da ya rage a jikinka. Ka tsaya ka tabbatar da komai da yake jikinka na fitsari ya fita. Kuma ba a so ka dinga tatse, tatsa ba a so, ba a so ka dinga kaɗe, ka dinga kaɗe, ba a so. Saboda duk hadisin da suka zo kan wannan ba su inganta ba. Sannan malamai suka ce idan kana tatse za ka dinga samun matsalar da sai ka gama fitsari ka tashi, ka zo fitsarin ya dawo. Dan lokacin da kake tatsan akwai fitsarin da yake son ya fita, mai ka tare shi, sai ka tashi sai ya sauko. Da haka shi yasa musulunci bai ɗaura maka wannan ba, kawai ka tsugunna ka yi fitsarinka a hankali. Bayan ka gama ka ɗan tsaya, ka ɗan iya ɗan nishin ka ɗaya biyu haka, ka ɗan tutturo da abin da za ka iya da nishinka, ya fita ya fita, shi ne kai tsarkinka. Ba sa ka wannan tatsan ba da kaɗai, duk ba a sa ka ba, saboda yau da gobe malamai suka ce yana cutar da al'aurarka, yau da gobe kana cutar da jikinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa zuwa wucewa ta wasu kabarurruka guda biyu, ga ɗaya ga ɗaya. Manzo Allah ya ce kuma abin da yasa ake musu ba wani abu babba wanda zai gagare su ba ne, ba wani abu mai wahala ba ne. Manzo Allah ya ce amma kuma abu ne mai girma a wajen Allah, ba su kiyaye shi ba. Annabi ya ce ɗayan su idan ya zo fitsari bai tsaya fitsarin shi ya gama fita, kawai daga ya zo cut kawai sai wanke tashi, ya tashi wani ya ɗiɗɗigo ya ɓata mai wando, kuma haka zai je sallah. Manzo Allah ya ce wannan yasa Ubangiji yake masa wannan azabar. Ɗayan kuma annabi yake cewa shi kuma wannan mai annabimanci ne, zai ɗauki magana a wajen wannan ya kawo wannan, ya ɗauka a wajen wannan ya kawo wannan, da nufin ya ɓata tsakaninsu. Manzo Allah ya ce yanzu haka ana musu azaba tunda aka binne su. Annabi sai ya yago wani ganyen dabino ya coka akan kabarin wannan, ya cakare a kabarin wannan. Manzo Allah ya ce za a Allah zai sassauta da yi musu azaba daga nan zuwa lokacin da wannan ganyen zai bushe. Da ganyen ya bushe fa za mai da ƙarfe wuta. Shi yasa gwanda ka nutsu a hankali, ko ba sa ka tsalle ba fa. Wani fan ya zo bayan fitsari ya ji an yi wannan magana hadisi sai kaga ya tashi tsaye yana ta tsalle a banɗaki, wai fitsari ya dira, fitsari ya gama fita. Ba a sa ka tsalle ba fa. Kawai in ka ga ya ne ba ku duk ba a sa mutum wannan ka tsaya wai sai kaga ya dige, duk ba a sa ka ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kawai idan ka gama fitsarinka ka nutsu, iya abin da kake riƙi ne, baka jin wani abu zai ɗiga, baka jin wani abu zai fita, ka tabbatar da ka gama a nitse, to sai kai tsarkin ka tashi, shikenan. Sannan idan zaka yi tsarki, ba a so kai tsarki da hannunka na dama, musulunci ya hana, saboda tanzih, tsafta. Manzo Allah yake cewa idan ɗayan ku zai yi fitsari kar ya riƙe al'aurarsa da hannunsa na dama. Annawi yake cewa saboda zai zama abin kyama yanzu ka je ka yi tsarki da hannunka na dama, ka riƙe al'aurarka da hannunka na dama ka yi fitsari, kuma ka zo kana fitowa ban ɗakin kuma ka zo ka sa a cikin taliya, taliya da zafi, ga hannunka ka je ka taɓo abubuwa, ka gani ƙazanta ƙazanta kan ƙazanta. Shi yasa musulunci sai ya raba hannun dama na abubuwa masu kyau, hannun hagu na abubuwa na ƙazanta ƙazanta. Shi ake so duk tsarkin ka da hannunka na hagu, kai ko majina zaka face ka riƙe hancinka da hannunka na hagu, saboda ƙazanta ce ai ko? Eh. Sannan bai daga cikin karantarwar musulunci mutum idan ya yi iska ya ce sai ya yi tsarki. Na daga cikin akwai hadisi mai rauni, manzo Allah yake cewa bai ta dukkan wanda bai yi wa tsari, bai yi wa iska kinin tusa, Bai mata tsarki, bai tare da mu. Wannan hadisin hadisi ne mai rauni ƙwarai da gaske, bai inganta ba. Da haka idan kai iska laka ta warware, amma ba a zuwa a mata iska, a mata tsarki, afwan, ba a zuwa a mata tsarki. Sana kuna bare a wiki auren mutane. Ibn Baz ya ce wannan ma bid'a abu kawai zai shiga ban gida ya sake tsarki ya yi sallah, ba sa ka ba. Shi tsarki yana zuwa ne idan abu ya fita, abu bai fita babu wanda ya saka tsarki. An gane? Sannan bayan ka gama biyan buƙatarka, idan har kai tsarki, musamman tsarkin bayan gari, to a musulunci ana so kafin ka yi alwala ko kafin ka yi wasu abubuwa, ana so ka goga hannunka, wanke hannunka da ƙasa. Ko kuma ana so ka wanke hannunka da sabulu. Idan kai bayan garinka ka wanke, Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya fito a banɗaki, inda yayi bayan gari, za a ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zuba ƙasa, ya zuba ruwa a hannunsa da ƙasa, ya goga, ya goga, ya goga, sai ya wanke hannunsa. Ko kuma ya goga a jikin garu ya wanke hannunsa. To a zamanin yanzu malamai suka ce babu laifi kana iya wankewa da sabulu. Amfanin shine kawar da warin da hannunka ya ɗauko. Dan duk lokacin da kai tsarki zaka samu hannunka yakan yi warin abin da ka wanke. To idan ka sa ƙasa ka wanke, zaka samu warin ya tafi. Ka sa sabulu ka wanke hannunka, warin zai tafi. Da haka wannan daga cikin karantarwar musulunci. Sannan a wasu daga cikin malamai suna ganin cewa idan mutum yana da shakka sosai a ibada, yana da shakka sosai abin da ya shafi tsarkin fitsarinsa, wasu daga cikin magabata sun kasance idan suka yi, kamar Abdullahi dan Umar, idan yayi fitsari yayi tsarkinsa, to iya dadan al'aurarsa sai ya faruwa a jikin zaninsa, zai yi faruwa. Aka ce me yasa? Yace ina mata standby ne, ko da a ce wani abu ya fito, to wannan ruwan da yake jikin zanin nawa kawai zai tsarkake shi, shi ruwan da ke jikin zanin nawa ya taba wajen, shi ma ya tsarkake shi. An gane? To amma idan baka da wannan matsalar, baka da tunanin wani abu zai fito, ba sa ka wannan yafe-yafen ba. Sannan idan zaka fito a banɗaki, kamar yadda muka faɗa, in zaka shiga ana so ka shiga da kafar hagu, idan zaka fito ana so ka fito da kafar dama. Sannan sai ka ce ghufranaka, ya Allah gafarta min. Al-Azim Al-Abadi a sharhi Sunan Abi Dawud yake cewa hikimar shine kana so ka ce ya Allah, irin godiyar da ya kamata na maka na wannan dama da ka bani na tsugunna na fitar da abin da yake cikin jiki na Allah ba tare da wani ƙoƙari nawa ba. Allah, godiyar da ya kamata maka ya Allah ba zan iya maka ba ya Allah. Irin godiyar da ya kamata ma ya Allah ba zan iya ba. Allah gafarta min rashin iya godiya gare ka da ya dace maka ya Allah. All times, full time annabi na ambatan Allah. To idan annabi ya shiga banɗaki, a banɗaki kuma ana tsugunno ba ambatan Allah. Dan wannan lokacin da manzo Allah zai tsuguna yayi fitsari ko ya tsuguna ya biya buƙatar sa, dan wannan lokacin da manzo Allah ya ɗauka bai ambaci Allah ba, sai yake cewa ya Allah ka gafarta min wannan lokacin da tsaya biyan buƙata ta ban ambaci ba, Allah gafarta min. Shine ma'anar ghufranaka. An gane? Insha Allah ta'ala sati za mu tashi akan faslun yajibul ghusl min thalathati. Zamu tashi magana akan wankan janaba da haila da nifasi. Allah ya sa mun dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fasubhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.